Gashi nan ya fara.
Mita 94.7 Guarantee Radio, hasken al'umma. Mai sauraro, assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, sannan mu da ƙara kasancewa tare da kai a cikin sabon shirin labarin wasanni. Shirin da yake kawo muku batutuwa da suka shafi al'amuran wasanni tun daga matakin gida Najeriya, tarayyar Najeriya, sai mu tsallaka mataki na nahiyar Turai. A cikin shirin na wannan rana za mu fara ne da fagen wasan ƙwallon hannu, inda tawagar 'yan wasan Najeriya ɓangaren mata 'yan ƙasa da shekaru 18 suka karkare a mataki na biyu a gasar cin kofin ƙwallon hannu ta shekarar 2024 bayan sun yi rashin nasara a hannun ƙasar Kosovo a yammacin jiya. Za mu dawo batu na ƙwallon ƙafa, inda za mu fara da gasar Premier ta ƙasa Najeriya mai daraja ta farko ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024. Wasa ne dai za a ci gaba da fafatawa, inda a wannan rana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars sai masu gida ita ma tana da wasa a filin wasanta na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata a nan gida birnin jihar Kano. Za mu tafi mataki na nahiyar Afirka, inda za mu je gasar zakaru ta nahiyar Afirka mai daraja ta biyu, mataki na rukuni-rukuni. Kuma tuni aka kammala a daren jiya da kuma yammacin jiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United ta ragewa Najeriya ƙungiya guda ɗaya kenan a waccan gasa, ita ma ta tsallake zuwa wasan dab da na kusa na ƙarshe, ina maganar wasan kwata final. Za mu tsallaka mataki na nahiyar Turai, inda za mu fara da gasar Premier ta ƙasar Ingila. Mu kalli batutuwa, musamman babban wasa da aka fafata a yammacin jiya. An kafa tarihi, wasu kuma an karya shi. Za mu duba yadda teburin yake da ma 'yan wasan da suka fi kowa jefa ƙwallo a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Haka zalika za mu shiga gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, nan ma mu kalli wasannin da manyan ƙungiyoyi suka fafata, musamman daga waccan gasa, mu kalli yadda teburin yake har ma da fagen jefa ƙwallo a raga. Haka zalika gasar Serie A ta ƙasar Italiya, in hali yayi za mu tsallaka gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus. A ƙarshen shirin za mu karkare ne da mataki na fagen zawarcin 'yan wasanni idan lokaci ya bamu dama. Waɗannan da ma wasu labaran za su zo muku a cikin shirin labarin wasannin tare da ni Ashe Rabi Gidan Tudu. A gefe guda muna tare da 'yan uwa abokan aiki, Malam Nura Akrami Tarauni har ma da Aliyu Umar Adam, waɗanda za su dafa a mataki na fashin baƙi. Malam Nura, sai a yi sallama da masu sauraro har ma da masu kallon mu kai tsaye da suke kallon mu a shafinmu na Facebook.
To jama'a, assalamu alaikum, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya.
Aliyu Umar Adam, sai a yi sallama da masu sauraro.
To masha Allah, jama'a masu kallon mu da kuma masu sauraron mu, mune kowa fatan alkhairi.
Ta muna yi wa kowa fata alkhairi. Da waɗannan 'yan uwa abokan aikin ne za mu kasance tare da ku a cikin shirin labarin wasanni, wanda ni Ashir Rabi Gidan Tudu zan ja akalar shirin. Za mu fara ne da fage na wasan ƙwallon hannu, inda tuni 'yan wasan Najeriya suka karkare a mataki na biyu a gasar da ake fafatawa, musamman yadda jiya aka yi batu akan wasan ƙarshe da za su fafata da ƙasar Kosovo. Kuma tawagar ƙasa Najeriya ta yi rashin nasara a hannun ƙasar Kosovo ɗin da ci 22 da kuma 16 a yammacin jiya a wasan ƙarshe da aka fafata a gasar cin kofin mata ta 'yan ƙasa da shekaru 18 ta IHF kenan, yayin da tun a zagaye na farko da na biyu ƙasar Najeriya ta yi rashin nasara a hannun ƙasar Kosovo ɗin, musamman a zagaye na biyu da ci 22 da kuma 16. Tawagar ƙarƙashin jagorancin babban mai horarwarsu Coach Shita Abola sun samu tikitin fafatawa ne a gasar bayan zama zakaru tun daga matakin shiyoyi har ma da matakin nahiyar Afirka baki ɗaya, yayin da manyan 'yan wasannin Najeriya da suka haɗar da Amina Muhammad da John har ma da Okolo da Chidera kenan suka kasance sun taka rawar gani a wasan ƙarshen da suka fafata da ƙasar ta Kosovo. Yanzu haka dai Najeriya za ta halarci gasar cin kofin duniya ta IHF ɗin da ƙasar China, wato ƙasar Sin, za ta karɓi bakonci a ƙarshen wannan shekarar ta 2024. Malam Nura Akrami Tarauni, Najeriya ta karkare a mataki na biyu a gasar cin kofin duniya a fagen wasan ƙwallon hannu 'yan ƙasa da shekaru 18 ɓangaren mata.
To dama irin wannan muna faɗa cewa yawanci irin waɗannan wasannin Najeriya tana ƙoƙari ƙwarai da gaske, musamman wasan irin ƙwallon hannu, ƙwallon raga, cricket, don muna ƙoƙari gaskiya, musamman 'yan ƙasa da shekaru ɗin nan ana ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Yanzu haka ga matan nan akwai wanda suna can ƙasar Uzbekistan suna fafatawa.
Ai su ne damu.
Suna fafatawa. To yanzu gashi abubuwan da suke faruwa. So wannan Gaskiya ni ba abun mamaki ba ne duk da aka ce Najeriya za ta fafata, musamman a ɓangaren mata. So ina da yaƙinin cewa zai wahala a ce ka ga ba mu samu wani abu ba na ban mamaki. So Najeriya ta je ta yi ƙoƙari, kuma ina tabbatar ma idan aka je ƙasar China abin zai fi haka. Kaga wannan na duniya ne ma za a fafata. So za mu taka rawar gani ƙwarai da gaske.
Na'am. To za mu taka rawar gani, fatan da muke yi wa tawagar ƙasa Najeriya kenan a ko da yaushe su iya karkarewa a mataki mai kyau. A daidai wannan lokaci Malam Habu MD ya shigo ɗakin yaɗa shirye-shirye na Guarantee Radio kan mita 94.7 zangon FM. Malam Habu MD, sai a yi sallama da masu sauraro har ma da masu kallon mu kai tsaye.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.
To za mu ɗora daga wannan mataki inda za mu fara da gasar Firimiya ta ƙasa Najeriya mai daraja ta farko ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024, a wasannin da za a ci gaba da ɗorawa a wannan rana, wasa mako na 24 kenan, wanda ake cewa wasa na tsakiyar mako ko kuma in ce wasa na mako na 23. To tun a yammacin jiya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Heartland ta yi 1-1 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sunshine Star, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lobi Stars ta ci gaba da ɗora tarihin da take ɗorawa kenan akan Katsina United, inda shekaru 5 kenan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Katsina United ta gaza samun nasara akan Lobi Stars. A jiya ma Lobi Stars ɗin ta samu nasara akan ta da ci 2-0, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enugu Rangers ta je har gidan Niger Tornadoes ta samu nasara akan ta da ci 2-0, yanda Plateau United kuma ta samu nasara akan Bendel Insurance da ci 2-0. Kafin mu je wasannin yau, Malam Ali.
To za ka iya ganin cewar kaga kamar abin da yake faruwa tsakanin Katsina United da Lobi, za ka ga wani ƙwarya-ƙwaryar rashin nasara ne, kuma ko a gasanni da dama akan iya samu, za ka ga wata ƙungiya mashahuriya, sai ka ga wata ƙungiyar ta zo ta zama mata wani alaƙaƙai, ba ta iya samun nasara a kanta. To kaga wannan an sa yana ga Katsina, ya kamata a ce su dawo da tsarin su, tunda a baya ba na manta lokacin Usman Abdullah za ka ga ana neman gasar da su, yanzu ya zamto karewa suke yi. Ya za mu zauna a mai daraja ta ɗaya kan ma mu tsallaka? To kaga ƙungiya ka iya cewa ta shiga wani mummunan mataki wanda bai kamata a ce ƙungiya in dai nasara take buƙata ba a ce ta iya kasancewa haka. Kuma ga gasar yadda har kullum ana iya samun abubuwan da ya kamata a dinga samu na ci gaba, sai dai kuma har yanzu ba cinya ba ƙafar baya. Yanzu kaga kamar duk da dai baka karanto jadawalin wasan yau ba.
Za mu shiga dama.
To tunda kaga akwai wasan da aka ce yau za a yi shi, to amma abin mamaki ya kamata a ce lokacin ya zama da daddare. Ba wai da irin wannan ba.
Za mu je ga wannan matakin, Malam Nura.
To dai Duk ko da yaushe dai gaskiya a ƙarshe za a ga cewa gasar koya ne ana iya samun wani abu wanda da ba a iya samun shi gaskiya.
To wanda da ba a iya samun shi a wannan rana ta Litinin 4 ga watan 3 na shekarar 2024, wasan mako na 23 za a ci gaba da fafata su, inda da misalin ƙarfe 4 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Abia Warriors a nan gida Kanon Dabo, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Doma tana gida za ta karɓi bakoncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lagos. Haka zalika Akwa United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enyimba da misalin ƙarfe 4, yayin da waɗannan wasanni guda uku su ne dai za a fafata su cikamakon mako na 23, Malam Nura Akarami.
To wasannin an sa su kamar sabon gani ne, abinda ba a saba gani ba. A yi wasa ranar Litinin kuma da yamma, rana aiki ce.
ranar
Ko a can inda muke kalla nahiyar Turai yawanci To kaga wasannin sai dai Monday night ake ko a can saboda ranar aiki ne.
Kamar yadda Malam Ali ya fara, wato a Monday night. Nan ba kayan
Eh, amma saboda gaskiya gazawa irin ta mahukunta ba zai yiwu ba sai dai da yamma. To amma me zai magance wannan? Idan an sa za a yi ranakun aiki musamman da yamma, shine ko hukumomin ƙungiyar masu ruwa da tsaki, wane mataki kuka ɗauka don sanarwa jama'a cewa wasan ran Litinin za a fafata shi kuma da yamma? Ka gane, yanzu ba kowa ne ya san ma cewa wai za a fafata ba ranar Litinin kuma da yamma. Ka gane, eh, yanzu da muke faɗa ɗin, amma wannan ba alhakinmu ba ne. Yanzu in ba mu faɗa ba fa ba alhakinmu ba ne, alhakin ya rataye akan mahukunta ƙungiyar su fito su ce Pillars za mu fafata wasan mu ranar Litinin kuma saboda dalilai kaza da kaza za mu fafata. Wannan alhakinsu ne, ba alhakinmu ba ne. Ai ba takarda suka baka a rubuce suka ce a faɗa ba.
Ba a dinga sauya lokuta saboda a rage samun kwantayen wasanni.
Eh, a dinga sauya lokuta saboda a rage samun lokuta, amma kuma wannan ranakun rana aiki ce. Na gaya ma ko ana sa kwantai ana sawa da daddare ne. So idan mahukunta daga sama sun gaza Ni na faɗa to cewa masu ruwa tsaki su yi aikinsu, shine wayar da kan yayi kaɗan. Yanzu yau mutane da yawa za su ji wani bambara kwai cewa ranar Litinin kuma Pillars za su yi wasa. Kuma ina gaya ma, ba lalle ne a ce an samu adadin mutanen da suke so su kalli wasan sun je sun kalla ba.
Za su je su
Yau rana aiki ce, da yawa ana wajen aiki. Ka gane me nake nufi? So gaskiya wannan abin za a iya cewa ba wai ci gaba ba ne a sawa Pillars watanta ranar Litinin. Gaskiya ni a wajena ba ci gaba ba ne, musamman saboda rashin goyon baya ko rashin wayar da kai da ake fama da shi, wanda a kafafen yaɗa zumunta ma ba za ka ga Pillars suna sakin irin wannan abubuwan ba. Bare kuma a zo To ka gani?
Da kaga kafin wannan lokacin su Rangers, zan iya gaya ma 'yan wasannin da Na.
za su faɗa su Remo, duk za ka bibiye su, za su ce ma 'yan wasa kaza za mu tafi da su waje kaza su fafata. Na Pillars fa.
Mun sauka a gari kaza da wane da wane.
To kaga To na Pillars fa, watakila sai bai fi minti 10 ma a fara wasa ba, sannan za ka ga su waye ma 11 farko, sannan za ka ga ya aka shi ma, ka gane? Sai irin ku da kuke bincike kun dan saka, kun dan tuttura wasu wurare, sai mu duba, sai mu ga cewa aishe kaza da kaza ne. Wanda da yawan kungiyoyi kuma za ka ga tuni awa 1, awa 2 sun fitar da abin da ake so, line up ɗinsu da wanda za su fafata, kowa ya Eh, to kullum abin da muke faɗa kenan, kullum a duba sashi-sashi, musamman Pillars muna magana a kai.
Jadawalin 'yan wasan da za su yi musu wasa.
Wannan ci gaba ne, amma kullum ka san kana faɗa wani zai ce ya kake magana irin wannan. Amma kullum so muke yi a ce Pillars ɗin ta yi sama. Kullum buƙatar mu cewa a sama, saboda a Kano take. In muka yi fashin baki da Pillars za mu fara, saboda a Kano take, kuma a Kano muke fashin baki. Amma kullum wani zai ga bakin ka cewa ka takura, kana cewa Pillars ai kaza ai kaza, kuma ci gaba ne. A teburin nan muka zo muka yi magana cewa ba haka ake gabatar da ɗan wasa ba. Ka sai ɗan wasa ka je ofishin gwamna ko mataimaka gabatar, ba haka ake ba, ba a yi. Kuma aka gyara, kuma muka zo muka faɗa muka cewa an gyara, haka ake yi. Ka gane? Kuma kowa ya gamsu cewa haka ake yi, da aka gyara kowa ya yaba. So irin waɗannan gaskiya muna ta kira cewa a dinga samun ko wani kwamiti ne a kafa wanda na wayar da kai in an samu wani abu ya shigo wanda ba huruminsa ba.
Kaga wannan kwamitin zai aiki sosai akan ƙara wayar da kan magoya bayan irin waɗancan matsalolin da suka faru a baya.
To wannan kwamitin an samu wani abu ya shigo da aikinsa ne irin waɗannan, sai ya sauri ya bi kafafen yaɗa labarai ya tura muku da takardu, ya san ai ko irin ɗan jingil da kuke haɗa ku kun san ya za ku haɗa, amma dai aikinsa ne ya tuntuɓe ku cewa ga abin da muke so, ga abin da za
To ga abin da ake so, ga abin da za a yi. Haka za mu bar batun a matakin ƙasa Najeriya kenan. Za mu tsallaka mataki na nahiyar Afirka, mu ji yadda aka fafata a gasar zakaru ta nahiyar mai daraja ta biyu kenan. Wasa a matakin rukuni-rukuni kuma wasan ƙarshe. Masu sauraro, sai a dakace mu. To madalla, kai tsaye mun dira mataki na nahiyar Afirka, muna shiga kuma za mu kalli yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United ta iya samun nasara a gasar a hannun ƙasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dream kenan da ci 2-1, kuma hakan ya ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United damar shiga zagayen dab da na kusa na ƙarshe, ina maganar kwata final a gasar Confederation kenan ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024. Wasa dai an kai ruwa rana, wanda sai a kusan mintin ƙarshe, Malam Aliyu Umar Adam, zaka ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United ɗin ta iya shiga gaba. Ban san yadda za ka yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United fashin baƙi ba, musamman a wasan da suka fafata a filin wasa na ƙasa da ƙasa Godswill Akpabio.
To gaskiya idan ka kalli tsari da kuma yadda ƙungiyar take fafatawa, kaga ba a gida take bugawa ba. Yadda dai a ƙasa Najeriya ta iya ɗaukar bakunci, kaga za ka iya cewa ya ma ba filin wasan ta mallakin ta Yawwa, tunda kaga ƙasa Najeriya duka a gida take.
Amma ba filin wasan Maka ba.
To gaskiya wannan yayi tasiri sosai. Sannan kuma ko ba komai, nasarar da ta samu a jiya za ka iya cewa nasara ce ga ɗaukacin jerin gwanon kafatanin ƙungiyoyin da suke bugawa a ƙasa, a ajin ƙasa Najeriya, tunda idan aka ce yau gabar wakilci, samun nasarar Rivers a jiya ya ƙara tabbatar cewa ƙasa Najeriya ta tsira da ƙarin tagomashi, cewa dama idan da ba su yi nasara ba, za ka ga cewar a madadin ƙungiyoyi guda biyu da suke buga mai daraja ta farko da guda biyu da suke buga mai daraja ta biyu, to za a iya samun wannan naƙasin. To kaga murna har kunna ga dukkanin ƙungiyoyin da suke wakilta ajin ƙasa Najeriya. To za a ga cewar gaskiya ƙalubalen har yanzu dai yana kan Rivers, cewar ya kamata a yadda gasar take tafiya Idan mun yi nasara yanzu, ya kamata a ce goben mu a wasan ya fi jiyan mu kyau. To wannan shine abin da ya kamata masu koyar su fara kalla tukunna. Sannan kuma su koma da baya da baya, wane irin matsaloli muka samu har muke sha da ƙyar. Ka gani? Tunda za ka iya ganin cewar ba za a ce ba a samu tagomashi mai kyau ba, tunda dai mai buƙatar maji haji aka ce sallah an yi nasara. To amma da yaya aka yi nasara?
Amma ta goga ba a so ƙanin miji.
To za ka iya ganin Eh, ba haka aka so ba, ƙanin miji ya fi miji kyau, yawwa, in ji Sadiq. To za ka iya ganin haka ɗin ne. To amma ko ba komai ne, za a iya cewa kura ki tsira da na bakin ki, za ka iya cewa sun tsira, sun tsallake mataki na gaba, shine fata da muradin.
To fata da muradin Malam Nur Akarami, kafin a zo ga wannan gabar, jiya an yi fashin baki a wannan teburi duba da rukunin na Rivers yadda ya rikice, kuma idan ka kalla za ka ga cewar sai da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Club African suka kunnen doki, hakan ne iya bawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rivers ɗin samun nasara. Duba da idan ka kalla za ka ga Dreams ɗin ta karkare a mataki na sha da maki 12, Rivers United ita ma maki 12. Club African da suka yi kunnen doki da Academica, wanda Academican da maki 1 ta tsira a wancan rukuni bayan fafata wasa guda shida. To kaga suna kan kankan da Rivers, amma ƙwallaye ce suka raba, wanda Rivers sun zuba ƙwallaye guda 10, an jefa musu guda takwas, kaga suna tazarar ƙwallaye guda biyu, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Dreams ɗin aka jefa mata, ta jefa 11, aka jefa mata ƙwallaye guda bakwai. To ban san kallon da za ka yi ba, kamar kana tare da Aliyu wajen filin wasan da suke fafata wasa ya yi tasiri duba da ba dubun dubatar magoya bayan su da sauransu.
Eh, to kaga jiya kamar su waɗannan mutanen na Angola, Academica, kamar su suka yi Rivers ɗin aiki. Kaga da an samu nasara a kansu, eh, da an samu nasara a kansu, to Pillars jiya ba wannan labarin ake ba, da ta fita Rivers. Da Rivers tana buƙatar ƙwallo huɗu zuwa sama, da an samu nasara akan Academica. Amma wancan Academica dole su suka yi wa Rivers aiki wancan kunnen doki da suka yawwa suka cire. Ka gani, kuma abin mamaki ne saboda kowa ya cewa Club Africain kawai ruwa ta sha, za su bi ta kan wannan Academica su wuce, saboda wasa shida makin su ƙwaya ɗaya ne kawai. Ba su da maki sai jiya. To kaga dole Pillars su ji daɗi cewa wancan sun musu aiki. Wasa na biyun ƙarshe su suka je suka ci su a gida 3-2. So Rivers yanzu ta samu ta tsallake a mataki na gaba. So duk da cewa akwai ƙalubale a kulab ɗin, kamar canjin gwamnati ya taɓa shi, yadda wancan Wike yake yanzu, shi wannan Fubara, kaga akwai matsaloli. Duk da haka, maybe shi Wike yana da san bal da wane ne, ka gane? Amma ko yaransa ne, maybe a siyasa ne yaransa, shi ba shi da sha'awa na ƙwallon ƙafa. To matsaloli suna taɓa su can da can. To yanzu tunda an tsallake zuwa wannan matakin, kamata ya a zauna in ma da yadda za masu ruwa tsaki da gwamnatin a zauna a tantance cewa me ya kamata a yi. Yanzu ba ma samun abin da muke samu a da. Mun ga yadda Wike in za su tafi wasa da kansa yake rako su, har bakin jirgi zai raka su su tafi, ya ɗau abubuwa ya yi. Wannan gwamnatin kamar ba a samun irin wannan abubuwa. So kamata ya yi su zauna a nemo bakin zaren, amma 'yan wasa a yi ta faɗar wani abu ko cewa ba ma samu, wannan ba zai kai ƙungiyar gaba ba. Yanzu Rivers tana ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi a Najeriya, tunda ba za a yi shekara ɗaya sai ta wakilci Najeriya dole. So irin wannan matsalolin suna zuwa kullum, tauye ƙwallon ƙafa ake a Najeriya, kuma abin a yi magana ne a duniya. Ƙungiyar da za ta je Champions League ko ta je CAF ana samun wannan matsalolin a Najeriya. So gaskiya abin dubawa ne, abin fatan mu dai kawai a zauna a nemo ya bakin zaren. Idan shi wannan gwamna yana ganin cewa watakila zan iya baku naira miliyan 25 kawai ku yi, to su zauna su karɓa su kuma nemo hanyar da za a lalubo abubuwan da za a ƙara samu nan gaba. Ni ina ganin wannan shine dama, amma Rivers yanzu sai dai kai mata fatan alheri cewa kullum tana fitar da Najeriya kunya a wasanninta da take fafatawa.
Kullum tana fitar da Najeriya kunya a wasan da take fafatawa. A tukunya ta farko dai, kamar yadda muka gani ga ƙungiyoyin da suka fito zuwa wancan mataki, akwai USM Alger kenan, yayin da sai Al-Zamalek kenan SC, sai kuma Dreams daga ƙasar Ghana, har ma da RS Berkane daga ƙasar Morocco. Yayin da tukunya ta biyu akwai Modern Future, yayin da Abu Salim, har ma da Rivers United da kuma Stade Malien. Duka waɗannan ƙungiyoyi su ne suka fito wancan mataki. Za mu tsallaka mataki na nahiyar Turai kai tsaye, inda za mu fara da ƙasar Ingila, farawa da wato gasar Firimiya ta ƙasar, mako na 27 aka fafata. Za mu kalli wasannin da aka yi a yammacin jiya kai tsaye, a dakace mu.
To kai tsaye mun dira a gasar Premier ta ƙasar Ingila, mako na 27 ne. Tun daga yammaci dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth, sai kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da ci 3-1. Ƙwallo da ɗan wasa Marcus Rashford ya iya jefa tun a minti 8, amma dai bayan an je hutu an dawo aka farke waccan ƙwallayen kuma har aka ɗora. Wannan yasa aka kawo ƙarshen wasanni 143 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester take yi, in ta samu nasara a farko ba a fiye samun nasara a kanta ba, musamman ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Yanzu dai kai tsaye muna tare da Malam Habu ND, mashahurin magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Za mu ji ta inda ya zo, sai kuma mu ba wa 'yan uwa abokan aiki dama su faɗaɗa fashin baki akan kalamansa. Malam Habu ND, a karo na biyu a ƙara sallama da masu sauraro da kallon.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.
To Malam Habu ND, kana ɗaya daga cikin 'yan gani kashe na Manchester United. Ni sai kun yi rashin nasara ma nake iya ganin ka.
To ai ni duk lokacin da aka samu rashin nasara na fi ƙarfin gwiwa.
To.
Domin a wannan lokacin yake da abin da za ka fito ka gaya su magoya bayan su gane cewar akwai kuskuren ko babu kuskuren. Ba wai su dinga zargin ka ba ku da kuke aiki.
No.
Yes, jiya na samu kiran waya da yawa.
No.
Wani sai ya ce kowa baya yankan Manchester. Kowa sai ya ce Manchester za a ci, kuma gashi an ci Manchester. To abin da ya kamata ko mutane su gane cewa mutanen nan aiki kuke yi, wanda kuma ba wani wai dan na san Habu ND ko na san Manu Akarami ko sauransu dai su ce wai saboda ni irin su Manu Adakawa in ce wai saboda na san su wai za a yi kara a ce Manchester za su ci.
Kawai aiki aiki.
Yawwa, aiki ake in ta biyo kai. Mun san da yawa wanda ba sa jin daɗin cin Manchester a masu yaɗa labarai. To amma ya za ka yin aiki ya biyo ta kai, dole dole sai an ce ba za ka yi ba. Kuma akwai damar da in ba a baka ba kai za ka iya ba kanka. Yanzu za a je a ce wani ziran ta kwanta, kaga damar ta zo, Su suka nemo wa kansu, ba wanda ya ba su ita, amma ta zo.
Ta zo.
To da yake lissafin ya zo a cewa za a iya cinye su, kuma hakan ya zo. Akwai 'yan bal da akwai su a cikin bal ɗin wanda na san kowane mai fashin baki zai iya ɗauko illar wa'annan 'yan bal ɗin kamar Luke Shaw da Rasmus Højlund. In suna nan akwai wanda zai kalla in dai ta zo zai iya amfani da ita.
Kaga jiya Ma a fashin bakin da aka yi a teburin nan an alakanta ko da manyan ɗin sun yi rashin nasara da fitar waɗancan 'yan
Da wannan fitar. To amma ba kowa ne yake fahimtar idan mutum ya fashin baki akan kungiyarsa ba iya 'yan Manchester kawai ba, kowa zai dinga cewa ni na hangi abubuwa kamar guda biyu zuwa uku wanda kuma ga dai sauran masu fashin baki, mu da ba aikin bane ba, amma dai mun san cewa muna da ɗan wani ilimi a wajen mu ma wanda za mu iya faɗar wani abu. Ni dai har yanzu, Malam Ashiru, ga Manu Akarami, ga Aliyu, idan a cikin ku akwai wanda yake da amsa ina nema. Har yanzu ban san me Manchester suke achieving ba.
Me suka sanya a gaba da ake ƙoƙarin
Har yanzu kuma ban san me ake buga a Manchester ba.
To.
Na yi wannan magana da irin mutane a baki, na yi magana a irin group group. Idan akwai wanda ya sani to Allah, ni dai ina neman sani.
Ya gaya ma.
Tun da tunanin ya zo, ni dai ban san me muke buga ba, pressing muke ko me muke yi. Ka saki De Gea, ka kawo Onana saboda kana so a dinga pressing. To kawo mai yan bal din da za a yi pressing din daga baya ko ko midfield din Masha Allah.
Musamman daga mataki na Kaga jiya ma lambar ta fito.
To kuma baka kawo masu ƙwarewa wanda za a iya wannan ba. Kaga duk ɗan Manchester ba zai kalli Onana a mazaunin gola ba. Saboda me? Saboda ba saving ɗin da zai iya mai wanda zai gano shi kamar De Gea. Ka rubu da De Gea, kuma an zo kick ɗin ake yi. Kuma an zo midfield ɗinka ba wai abin da kake so suke yi ba. Kullum za a yi dominating ɗin midfield ɗinka.
Kuma daidai lokacin da har yanzu wasu suna alakanta kamar irin sakin su Ronaldo, su Greenwood, duk ya ƙara taɓa ya ƙara fito da munin
Duk da irin wannan da a lokacin ai duk da yake wannan rigingimin ba kowa in muka faɗa wani ma sai ya ce ma ai gyara ne. Ka yi rigima da Ronaldo, ka zo da Rashford, ka yi Ga Sancho, ka yi wanda a yanzu muna buƙatar irin Sancho ɗin mai riƙe bal ɗin.
Ga Sancho.
Ko ajiye matsalar da ta bamu kenan. Ba za ka fito wai babu magana wai Antony ba, duk lalacewarsa ya kamata ka fito da Antony a bal ɗin jiya. Ba za ka ɗauki Bruno Fernandes ka sa shi a lamba 11 kuma kana da lamba wanda zai yi. Idan ba ka son sa to sallame shi ka kawo wanda ka ga ya tace da kai. Wannan shine ya kamata 'yan Manchester su yi haƙuri, Su yi haƙuri. Akwai lokacin da duk mai fashin baki mu mun san zai zo, wanda kuma an yi a da, sai ya yanki Manchester.
Za a yaba.
Sai an yaba. Yawwa, yanda wannan kocin, wannan wanda ya siya wannan kaso 25 ɗin.
Za su
Ni dai a wajena ina ganin cewa akwai abubuwa da yawa wanda ya yi wanda muke ganin cewa matsaltsalu ne wanda ya sani kuma yake nema a gyara. Rabin a gaya ma matsalarka a rayuwa, rabin wannan ne.
An ce Tambaya kamar rabin amsa ne. Kaga yanzu da an san me matsalar.
Masha Allah. To ka gani, yanzu za a magance ta.
Za a iya gyara.
Akwai ya kawo mutane da yawa aiki, kuma za a kawo su wanda kuma za a sallami wasu. Wannan a yi haƙuri, a yi haƙuri, ba wai muna ganin cewa mun goya wai masu wannan. Mu ma kullum burinmu yau duk wanda ya fashin baki akan Manchester a ci su kawai.
A bashi kunya.
A bashi kunya, saboda da ana cewa ba ma cin wasa uku a jere, kuma na yaba, na yadda a nan tebur an faɗa in mun ci yau, gobe za a ci mu a farkon lin. Amma da muka zo muka jera wasa shida, kaga an yaba mana.
Gaskiya ne.
To kuma mu ban fito mun ce wani ai ya yaba mana ba. Kullum sai dai in mutum yana da alaka da mu, ya san mu, ya san muna da alaka da wanda suke labaran wasanni, sai ya kiran ka, ai wane ya ce kaza. Ba na manta last year Jabi ya yi wata magana, Arsenal ba su ci Premier ba saboda dalilansa. Kuma mu ma mun faɗa saboda benci ba za su ci ba, Manchester ba su iya shiga wannan su ce wai ko na uku ko na biyu ba, sai dai su je top 4. Kuma aka yi, amma da yawa akwai wanda suka kira suka yi ba, wasu kuma sun ce ai dama wane ya faɗa. To ka bashi kunya mana.
Daman wane ma baya son
Shine kawai.
To Malam Habu, bari mu je teburin 'yan talla mu karɓi wannan sako, alabashi idan mun dawo sai mu bawa 'yan uwa abokan aiki dama su fashin baki akan kalaman naka. Kai tsaye ana sauraron shirin labarin wasanni ne daga nan Guarantee Radio mu yaɗa shirye-shirye kan mita 94.7 a zangon FM. Za ku iya kallon mu a shafinmu na Facebook kan Guarantee Radio 94, sai a danna Kano a gaba. Yanzu kuma sai a dakace mu kai tsaye daga teburin 'yan talla.
Tabbas duk Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. A ƙoƙarinsa na ganin ya kakkaɓe zaman banza da tabbatar da dogaro da kai ga matasa, gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya samar da ofishin mai bada shawara na musamman kan ilimin koyar da sana'o'i a jihar Kano. Ofishin ƙarƙashin shugabancin zakakuri Honorable Habib Hassan El Yakub ya buƙaci matasan jihar Kano da su rungumi sana'ar ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, gyaran waya, walda, gyaran mota, rini, plumbing, ɗinki, kafinta da dai sauransu don dogaro da kai. His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf ya tsaya tsaf don tabbatar da cewa cibiyoyin bada horo kan sana'o'i a faɗin jihar Kano sun inganta ayyukansu tare da bin ƙa'idojin da aka shimfiɗa musu. Bugu da ƙari, ofishin ya kira da babban murya ga ma'aikatar ilimi, ma'aikatar kimiyya da fasaha tare da cibiyoyi masu zaman kansu da na sa kai da su tabbatar da ƙudurin gwamna Abba Kabir Yusuf na kawo ƙarshen zaman banza da talauci a tsakanin matasa. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Abba Kabir Yusuf ya buƙaci cibiyoyin koyar da sana'o'i a faɗin jihar Kano da su biya kuɗin harajin da ake bin su domin haɓaka ayyukan cibiyoyin. Wannan sanarwa ne daga bakin mai bada shawara na musamman ga gwamnan jihar Kano kan ilimin koyar da sana'o'i, Honorable Habib Hassan El Yakub.
To madalla, barkanmu da dawowa. Mun je teburin 'yan talla na wannan gida mun dawo. Malam Nura, ga ɗan shahadawun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, Malam Habu Ɗandi, ga irin kalaman da ya akan rashin nasarar da ƙungiyarsa ta yi a yammacin jiya a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ban sani ba ko kana da amsar da yake tambaya.
To, na farko dai gaskiya ne cewa shi kullum mai fashin baki ba yana kallon cewa ƙungiya akwai wane akwai wane ba ne. Ko da ƙungiyarsa ce, ba wani mai fashin baki da ba shi da ƙungiya a duniya, kowa yana da shi. Amma kullum kana kallon abin da yake zahiri ne. Ka gane shi wani abu da zai zo baɗini wani abu ne da ba mu sani ba. Amma zahiri kake kalla ga abu a takarda cewa na farko akwai rauni a Manchester. Sannan in ka kalli Manchester City, ka kalli Manchester United, ka baje a faifai a takarda Manchester City Yawwa, a takarda dole ko kai dan Manchester United ne sai ka ji cewa za a iya cinye Manchester United da kaso 60.
Ko ɗaya ka ɗauka wato.
Sannan kuma kar ka manta cewa filin wasa yana tasiri. Manchester City a gida suke, Manchester United a waje suke. Manchester City sun ci wancan wasansu na baya, yayin da Manchester suka yi rashin nasara a hannun Fulham. Ka gane? Sannan Manchester City ba sa fama da rauni.
Manchester United suna fama da rauni. Wannan ina ta baka dalilan da in ka kalli waɗannan abubuwan ya isa kai da kanka Yawwa, sai Man U su rashin nasara.
Kaɗai ya isa Man U su rashin nasara.
Sannan ka zo ka ɗauki masu horarwa guda biyu, ka kalli waye Pep Guardiola a duniyar ƙwallon ƙafa, ka kalli waye Erik ten Hag. Wannan shi ma wani waje ne da dole sai ka kalla. Ka gane, tunanin da gogewar da abubuwan duk ba iri ɗaya ba ne. Ka gane? Na yadda cewa har yanzu Erik ten Hag bai kama ba, bai ma san me zai buga ba. Amma watakila abin da ya taɓa faɗa kwanaki cewa har yanzu Manchester bai ta zama yadda yake so ba. Ma'ana ba a fito Manchester a ce kowa ya dawo ba, ba shi da 'yan rauni, kowa yana nan. Kwanaki watakila za ka yi masa uzuri cewa mutum uku, huɗu, biyar sun dawo, kuma ya ɗan samu nasara haka, har ya fara magana cewa dama ya san cewa 'yan wasan su suka dawo za a ci gaba da samun nasara. So kullum mu dai muna kallon zahiri ne, mai fashin baki a kai. Baka san cewa ko ni dan Manchester bane ko Aliyu dan Manchester bane misali.
Wai misali.
Amma in muka zo nan, abin da yake a takarda a zahiri shi za mu karanta, mu ce ga wanda muke gani mu a hasashe da kuma abubuwan binciken da muka yi da tarihe-tarihe, ga wanda zai samu nasara. To shi kawai muke, ka gane? So inda Manchester suka samu nasara, mu ba wai ka ba mu kunya wani abu ne na baɗi ya faru. Ka gane? Manchester sun samu nasara saboda wani sai an kalli me yasa kuma suka samu nasara din, wani dalilai ne da kaza da kaza, amma abin da yake a takarda shine mu muke faɗa a nan wajen. So kuma Manchester United dama jiya wannan baka buƙatar dogon fashin baki. Kowane ma mai fashin baki a duniya abin da ya yanka jiya, har na Manchester, ka ji kalaman Roy Keane, ya ce shi bai ma ga yadda zai Manchester samu nasara a jiya ba. Dare da aka yi faɗa, Roy Keane captain din Manchester United, amma shi ma ya kalli abubuwa ya ce shi fa bai gaya za a yi Manchester su iya samun nasara a gidansa ba. Højlund baya nan, Luke Shaw baya nan, ma a gidan Manchester City, Martinez baya nan. Wannan mutum ukun da suna nan da sun taimaka wa Manchester. Kuma kamar yadda ya faɗa ne jiya, duk lalacewa Antony kana buƙatar sa a cikin ƙwallon, duk lalacewarsa ka sa shi a cikin ƙwallon, saboda Rashford shi zai bi kamar ta namba 9. So Antony yana da mahimmanci a cikin wannan ƙwallon, ka gane? Saboda Manchester United, Manchester City da midfield da attack a nan suka fi ƙoƙari. Jiya zaka ga inda suka fi matsawa midfield da attack, sai su yi minti 10 ba a tsallaka su ba. A iya nan wajen sai su yi minti 10 ba a tsallaka wuce ba.
Inda ka ga Man U ɗin ma sun riƙe bal ɗin, to kafin a tsallako tsakiyar fili ne.
To ka gani shine Wani lokacin zaka ga irin a cire ma ba a iya cirewa, Manchester City sun dawo. So kullum coach ɗin zaka ga gashi yana fama da matsalar rauni, gashi kuma wasu 'yan kurakurai suna bibiyarsa. Shine amma dai Manchester City gaskiya a yanzu a duniyar ƙwallon ƙafa ko a Premier League, ba wata ƙungiya da zaka kalla kai tsaye ka ce wai wannan ƙungiyar sun cinye Manchester City. Abu ne mai wahala gaskiya.
To abu ne mai wahala. Sai na kalli kusan wasanni 25 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City na baya-baya ta fafata, wanda zaka ga ta samu nasara a guda 20. Su kaɗai ne da Liverpool suke da wannan tarihin a gasar Premier ta ƙasar Ingila, yayin da ita ma Liverpool a guda 25 da ta fafata ta samu nasara akan guda 20. Kaga kusan da kunnen doki da rashin nasarar bai fi guda biyar bane aka iya rasawa. To mu kalli yadda teburin gasar Premier ta ƙasar Ingila yake a yanzu bayan fafata wasa mako na 27. Liverpool ɗin ce har yanzu a mataki na ɗaya ɗauke da maki 63, yayin da Manchester City a na mataki na biyu maki 62. Arsenal mataki na uku wanda za ta yi wasa a yau tana mataki na uku da ɗauke da maki 53, sai Aston Villa a mataki na huɗu maki 55, Tottenham na biyar maki 50, Manchester United na shida maki 44, West Ham na bakwai maki 42, Newcastle na takwas maki 40, Brighton na tara maki 39, yayin da Wolverhampton Wanderers na goma maki 38, Chelsea na 11 maki 36, Fulham na 12 maki 35, Bournemouth na 13 maki 31, Crystal Palace na 14 maki 28, yayin da Brentford na 15 maki 26, Everton na 16 maki 25, yayin da Nottingham Forest na 17 maki 24, Luton Town na 18 maki 20, Burnley na 19 maki 13, Sheffield United ita ce a mataki na 20, ita ma tana da maki 13. Mu kalli waɗanda suke akan gaba-gaba wajen fagen zuba ƙwallaye kenan. Haaland yana da ƙwallaye 18, yayin da Watkins kenan na Aston Villa ƙwallaye 16, Muhammad Salah ƙwallaye 15 daga Liverpool, yayin da Bowen daga West Ham ƙwallaye 14, Solanke daga Bournemouth kenan ƙwallaye 14, yayin da ɗan wasa Saka yana da ƙwallaye 13 a mataki na shida. Mataki na bakwai Son ne yana da ƙwallaye 13, yayin da Foden daga Manchester City yana da ƙwallaye 11.
To idan ka kalli yadda jerin gwanon jadawalin yake, kaga wata gasa ce wadda izuwa yanzu ana gudun ya da kanin wani. Idan ka kalli Liverpool, ka kalli ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, gaskiya ne, tunda abu ne a zahiri, kuma za ka ga zuwa yanzu ana neman gasar da su. In ka kalli Manchester, in ka kalli Liverpool, ka ce Manchester City, dole za ka sako Arsenal. To wanda za ka iya ganin ba abin mamaki wani irin jerin gwanon nasarorin da suke samu, kuma wannan yana da alaƙa da tasiri na masu koyarwa. Kalli Jurgen Klopp a Liverpool, kalli shi Pep Guardiola a Manchester City. So gaskiya ba abin mamaki ba ne, kuma har ƙarshen kakar wasar, Ashiru, za a ci gaba da nema da su daga su kansa Manchester City har Liverpool, sai kuma Arsenal ita ma da ta saka zafin buƙata ta za a ci gaba da yi da nema. Wannan dama kungiyoyi guda ukun gaskiya a bana da wahala a cikinsa ba iya samun wanda zai iya lashe gasar.
To da wahala ba iya samun a cikinsu wanda zai lashe gasar ba. Da misalin ƙarfe 9 na daren wannan rana, wasa Monday Night tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United har ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Haka za mu bar batun, za mu shiga gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya. To kai tsaye daga gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, nan ma mako na 27 aka fafata, musamman tun daga yammacin jiya har zuwa dare. Wasa na farko shine Villarreal ta samu nasara kan Granada da ci 5-1, sai Atletico Madrid ta samu nasara kan Real Betis da ci 2-1, yayin da Real Mallorca ta jika wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona ruwa, inda ta samu nasara a kanta da ci 1 mai ban haushi. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Bilbao ma ta riƙe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wuya, an tashi wasa 0-0. Sai dai wasan ya bar baya da kura daga ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, inda 'yan wasanninsu masu mahimmanci kenan a ƙungiyar kimanin guda biyu suka iya ficewa sakamakon raunin da suka samu. Ina maganar dan wasa De Jong har ma da to Pedri, su ne suka iya ficewa, wanda har yanzu ba a tabbatar da satuttuka ko kuma adadin lokacin da wancan raunin zai ɗauki ga 'yan wasan ba, Malam Nura.
Pedri. To na farko gasar La Liga, kaga yanzu Real Madrid ta tafi kenan, tana nan a kamar matsayinta da take, sai dai Girona kuma dama na faɗa cewa kamar Girona zai wahala ta ƙare a irin wannan matakin, mataki na biyu, wataƙila mataki na uku ko na huɗu, saboda in ka kalli 'yan wasan, ka gane abin da ake cewa quality na 'yan wasan, ingancin 'yan wasan ba irin wanda za su iya wannan abin tun daga farkon kaka har ƙarshen kaka ana yi ba, gaskiya ba irinsu ba ne.
Daɗe ana yi.
Amma dai sun yi ƙoƙari irin tun daga farko har suka shigo wannan. Abin da zan iya cewa za a iya karkarewa da su a mataki na top 4, 'yan hudun farko za a iya karkarewa da su.
'Yan hudun farko.
Kuma Barcelona jiya da Bilbao dama wasa ne da in ka kalle shi ma ba lalle kai tsaye ka ce Barcelona za ta samu nasara ba, saboda kaga irin abin da ba Bilbao din a ɗan wasanni biyu take yi wa Barcelona, yawanci samun nasara take a kanta. Ita ta yi kamar ajalinta ma a gasar Copa del Rey, kaga ta cinye ta. Sannan wasan jiya wasa ne mai zafi ga Barcelona gaskiya. Sannan ga wasannin da suke gabanta sun fi na bayanta, sai dai ita ma matsalar rauni yana taɓa ta koyaushe. Yanzu ta ɗan dawo, ɗan wasa biyu uku ta samu nasara. Ga waɗannan 'yan wasan masu mahimmanci, musamman Frenkie de Jong ya tafi, har yanzu ma ba a faɗi cewa kaza ba.
Mahimmancin gaske. Kaga wancan ɗan wasa kusan ɗan tsakiyarsu da ya tafi, kaga ga matsalar da ta faru da ƙungiyar Gavi.
Shine. Shine Gavi Ya fita, yanzu Pedri ya dawo, shi ma ya fita, ga Frenkie de Jong shi ma ya dawo ya fita. Amma dai har yanzu gasar La Liga maki 7 ko 8 ba zan ce ta karewa, saboda waɗannan ƙungiyoyin guda uku za su fafata a tsakaninsu: Real Madrid Girona, Real Madrid Barcelona, Girona Barcelona, Girona Real Madrid, za su fafata a tsakaninsu. So har yanzu ba zan iya ce ma gasar ta ƙare ba, domin shekara ɗaya ko biyu ai Madrid ɗin ta bada kusan maki 6 ko 7, amma Barcelona ta zo ta wuce ta lashe gasar. So har yanzu sai waɗannan sun fafata a tsakaninsu, an ga tsayuwar da kuma samun nasara a tsakaninsu, shine kai tsaye za a iya cewa wane zai lashe gasar. Kusan wasa 11 ko 12 ya rage.
Na kusan wasa 11 ko 12 ya rage. Malam Aliyu, mu kalli yadda teburin ya kasance, inda Real Madrid bayan wasa Guda 27, ita ce a mataki na farko ɗauke da maki 66, yayin da Girona a mataki na biyu maki 59, Barcelona a mataki na uku maki 58, yayin da Atletico Madrid mataki na huɗu maki 55, Athletic Bilbao na biyar maki 50, yayin da Real Betis a mataki na shida maki 42, Real Sociedad na bakwai maki 40, Las Palmas na takwas maki 37, Valencia mataki na tara maki 37, Getafe na goma maki 35, yayin da Osasuna na 11 maki 33, Villarreal na 12 maki 32, Alaves na 13 maki 29, yayin da Sevilla na 14 maki 27, Real Mallorca na 15 maki 27, Rayo Vallecano na 16 maki 26, Celta Vigo na 17 wato suna da maki 24, yayin da Cadiz na 18 maki 19, Granada na 19 maki 14, Almeria na 20 suna ɗauke da maki 9.
Ita wato idan ka kalli jadawalin gasar, wanda suka saba buga gasar da misali a sahun farko daga na ɗaya har zuwa na huɗu, kusan Girona ce za ka iya cewa ta kutso a matsayin ba zata, la'akari da idan ka kalli yadda su Sevilla da suka koma suka samu koma baya, irin su Valencia da ba sa ƙoƙari, gara gara Villarreal dukan kawo ta iya yi a wannan makon, za ka iya cewa wani yanayi ne da ta fara dawowa kan ƙadaminta. To amma dai gaskiya ko ba komai, idan ka kalli kuma waɗanda suke ƙoƙarin faɗa sa Almeria, dama 'yan mu je mu dawo ne, 'yan dagajin La Liga ne gaskiya. Haka su kansu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Granada ba wani abun mamaki ba ne. Kusan gasar dama ita ce gasa ɗaya tilo wadda za ka iya cewa ba ta sauyawa. Idan ba Madrid ce a farko ba, za ka ga Barcelona ce. To kuma daga dukkan alamu nan da wasu 'yan lokuta za ka iya ganin sun jera ta ɗaya ce ko ta biyu ko ta biyu ce ko ta ɗaya. So babu wani sabon abu gaskiya a gasar. Amma Real Madrid a yanzu za ka iya cewa ta fi kowace ƙungiya dama a yanzu a halin yanzu ake ciki. To amma wani abu ne na lokaci, ba mu san ya za ta iya kaiwa ba. Amma a yanzu Madrid sun fi dama, kaga maki suka zubar, kuma kaga waɗanda suke bin su aka kwabɗe su. Sannan su kansu Barcelona da suke ganin suna ta sun zamto kamar 'yan tagajan tagajan a gasar, kaga su kansu ba su iya samun nasara ba. Duka dai zubar da maki aka yi, kusan zaka iya cewa irin su Villarreal, su Real Mallorca, su ne zaka iya cewa sun ribata a wannan mako.
To a wannan rana da misalin ƙarfe 9 akwai wasa tsakanin Osasuna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Alaves. Bari mu shiga gasar Serie A ta ƙasar Italiya. To kai tsaye daga gasar Serie A ta ƙasar Italiya, wasanni ne guda biyar aka fafata su, inda tun a farko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Verona ta samu nasara kan Sassuolo da ci 1 mai ban haushi. Haka zalika Cagliari ta doke Empoli har gida ita ma da ci 1 mai ban haushi. Frosinone da Lecce sun tashi wasa 1-1, yayin da Bologna ta samu nasara akan Atalanta da ci 2-1. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da ci 2-1. Wannan ya sa ake ganin cewar kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ɗin ta ci gaba da samun nasarar lashe wancan kofi. Ɗan wasa Osimhen daga Najeriya ya ɓarar da bugun da kai sai mai tsaron raga a minti na 88. Bari mu kalli yadda teburin gasar yake a halin yanzu bacin an fafata wasa mako na 27, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, duk da tana da ragowar wasa ɗaya, ita ce a mataki na farko ɗauke da maki 69, Juventus a mataki na biyu maki 57, sai AC Milan na uku maki 56, Bologna na huɗu maki 51, yayin da Roma mataki na biyar maki 47 kenan, Atalanta mataki na shida maki 46, Napoli na bakwai maki 43, Fiorentina na takwas maki 42, Lazio ce a mataki na tara tana da maki 40, yayin da Torino na goma maki 37, Monza na 11 maki 36, Genoa na 12 maki 33, Lecce na 13 kenan maki 25, Empoli na 14 maki 25, Udinese na 15 maki 24, Frosinone na 16 maki 24 suma, Verona na 17 maki 23, Cagliari na 18 maki 23, Sassuolo na 19 maki 20, yayin da Salernitana na 20 suna da kimanin maki 14.
Eh to, gaskiya gasar sai dai ka ce kawai Inter ta gama samun duk wata dama ta lashe gasar gaskiya a bana, saboda in ka duba wanda suke binta a baya.
Ƙoƙarin su bai kai na Inter ɗin ba. Irin su Juventus, su AC Milan suna ajiye maki inda bai kamata a ajiye ba. Ka gane? Irin su AC Milan, inda su Juventus, inda irin su Udinese, su Monza za su iya ɗaukan maki 3 a kanku. To gaskiya magana ce ta cin league zai yi wahala. Yayin da Inter Milan zaka ga kowa ta sa a gaba yawanci sai ta kawo maki 3. So gaskiya sai dai ka ce a nemi kawai 'yan hudun farko ko kuma mutum uku da za su biyo Inter Milan ɗin a ragowar wasannin. Duk da cewa wasanni kusan 10 komai zai iya sauyawa, amma dai gaskiya Inter Milan ɗin, saboda kamar na sha faɗa cewa bana 'yan wasan da take takama da su gaskiya 'yan wasa ne masu inganci, masu ƙarko, ba salon da ta saba yi ba ne. Yanzu 'yan wanza ga 25, 24, 23, wanda irin waɗannan 'yan wasan kuma a duniyar ƙwallon ƙafa su suke taka rawar gani. Yayin da za ga in ka je Juventus yanzu kamar Allegri salon ya canza, duk yara ne matasa ƙanana yake amfani da su a salon. Amma dai dole ka yaba masa da AC Milan sun canja kuma gashi mataki mai kyau suke. Amma dai Inter Milan gaskiya duk wata dama ta lashe gasar Serie A a bana tana hannun Inter Milan.
Duk wata dama ta Inter Milan ɗin, gashi a yau za ta fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Genoa da misalin ƙarfe 8:45 na dare. A fagen wanda suka fi jefa ƙwallaye akwai ɗan wasa Martinez daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter ɗin, yana da ƙwallaye 23, yayin da Vlahovic na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus yana da ƙwallaye 15, Giroud daga AC Milan a mataki na uku 12, yayin da Dybala daga Roma a mataki na huɗu ƙwallaye 12, Osimhen Napoli da mataki na biyar ƙwallaye 11, Thuram daga Inter mataki na shida yana da ƙwallaye 10, sai Lukaku na bakwai yana da ƙwallaye 10. Haka za mu bar wannan batu kuma mu shiga, na ga kamar Malam Aliyu ko za ka ɗora ko mu shiga gasar?
A kawai mu tafi.
Bari mu je gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus kai tsaye. Nan ma an fafata wasa tun a yammacin jiya. Wasanni ne guda biyu wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen ta samu nasara har gidan Cologne da ci 2-0, sai Hoffenheim da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Werder Bremen, yayin da Hoffenheim ta samu nasara da ci 2-1. Ƙara tazarar maki ake tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, kusan maki 10 yanzu haka.
To gaskiya maki 10 ne dindin zuwa yanzu. Kuma za a ga su kansu Bayer Leverkusen a wasan da suka buga a yammacin jiya yana ɗaya daga cikin wasa wanda ake ganin watakil ko za su iya samun tsaiko, alal aƙalla ko da kunnen doki ne. Tunda kaga Tunda kaga ita kanta Cologne ai tana ba wa Bayern Munich wahala, ko in ce a kakar wasa ta bana ma ta iya surfa Bayern Munich a wata gagarumar nasara da ta iya yi akan ta.
Na wasa ne kusan na gida.
To so gaskiya yanzu Bayer Leverkusen su ma za ka iya cewa zuwa yanzu, a yanzu dai a halin da ake ciki, gaskiya suna ɗaya daga cikin ƙungiyar da take da dama matuƙa sosai. Ta fi Bayern Munich cikakkiyar dama ta iya lashe gasar Ligue 1, ko in ce Bundesliga ai zuwa yanzu. To amma wani abu ne na lokaci, amma dai da kamar wuya, la'akari da yadda Bayer Leverkusen suke kullum ba baya suke ba. Idan ka kalli yanayin ƙwallon su, sai ƙungiya tana yin baya ne zaka iya hasashen wala Allah a gaba za su iya zuwa su yi ganta falfala irin abin da ba so, amma da kamar wuya da wahala gaskiya Bayer Leverkusen ruwa bata sha ba.
To Bayer Leverkusen ruwa bata sha ba. Malam Abu Ndi, kafin mu karkare, ban san da me za ka rufe ba, musamman ga dubun dubatar magoya baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United har ma da dukkanin sauran magoya baya a irin wannan lokaci da ake ci gaba da fafata wasa mabambanta gasanni.
To abin da za a rufe da shi bai fi a ce ma ka yi haƙuri ba. Tunda abin da kai dai ba kai za ka ba, ba kai za ka buga ba. Abin da aka baka shi za ka kalla. Ko ba haka ba? To babu wani ka ɓata ranka akan abin da cewa ka san ba kai za ka yi ba, kuma wannan ɓacin ranka ba zai sa a canja ba. Kawai dai ka yi haƙuri, an yi a baya. Yawwa, akwai irin su Liverpool sun shiga shekaru da yawa a cikin irin wannan halin. Akwai Real Madrid, akwai Arsenal, club club, Man City ai da ba a maganar su.
Gaskiya ne.
Yawwa, zuwan Guardiola ne ake maganar Man City. Dawa ake magana ba Manchester ba, Chelsea, Arsenal, yau ina Chelsea? To kai dan Manchester kana sama sama ma.
Suna ta falfala.
To su ga 'yan Chelsea suna ƙasa. Amma kai yanzu in dai an yi fashin baki akan ka dan Manchester sai ka dinga ƙorafi. To dan Chelsea shi kuma ya ce ne kawai da duk magoya baya, ba wai iya na Manchester ba. A ya haƙuri, komai lokaci ne. Komai zai iya canjawa a lokacin da baka yi tunani ba. Wannan shine.
To muna matuƙar godiya. Bari mu je shafinmu na Facebook mu bawa 'yan uwa aboka ko kuma in ce masu sauraro waɗanda suka ajiye sakonninsu a wancan shafin. Na ga saƙon Ahmad Dan Madanho ya turo da sako, muna matuƙar godiya, da irin su Yashau S Tukur, shi ma mun ga sakonsa. Abba Tulus ya kasa ya turo da sako, yayin da Kabir Garba Bunkure shi ma ya ajiye sakonsa. Nura Imam shi ma ya ajiye sakonsa, ya ga irin su Umar Gama shi ma ya turo da sako, Hassan Kwach shi ma haka, yayin da Zubairu Fage ya turo da saƙon sai ce na mana fatan alkhairi. Muna matuƙar godiya ga waɗanda suke ci gaba da turo da saƙonnin. Sunusu Adamu Ladane shi ma ya turo da saƙo, muna godiya ƙwarai da gaske. Adam Ashiru Ahmad Kiyawa daga can jihar Jigawa ya turo da saƙo. Ali Mai Chelsea Dan Maliki ya ce na mana fata alkhairi. Ga irin su Nasir Suleiman Nas Boy kenan ya turo da saƙonsa a shafinmu na Facebook ɗin. Coach Jamilu Kilaye shi ba ya turo da saƙo. Muhammad Mubarak Abdullah Madina ya turo da saƙo. Abubakar Ahmad, mun ga saƙonka, muna matuƙar godiya, yayin da Hassan Shehu Muhammad ya turo da saƙonsa. Malam Nura Akrami Tarauni, sai a karanto saƙonnin da aka turo.
To Malam Ashiru, na farko ga wani na yi mantuwa ƙwarai ya gyara min, ya ce Real Madrid sun gama wasa da Girona, sun yi wasan su gida da waje. Ina godiya ƙwarai da gaske. Yawwa, Ibrahim Solari, ina godiya. M Show Jita, kai ma na ga saƙon fatan alheri da kace Malam Ashiru da Aliyu Umar duka na musu fatan alheri. Wannan ya ce labarai sun ja hankali, da fatan za ku tashi lafiya. Sako daga Aminu Talu Manchester Goron Dutse. Sai Ibrahim Brema Farin Bene ɗin, na ga saƙo, ina godiya jama'a, salamu alaikum.
To kusa a gurguje gaskiya sakonnin bai wuce da fatan alkhairi ba. Irin su Mubarak MK Sheka, Mustin Baba da ke unguwar Tukunta, kai ma mai Real Madrid mune maka fatan alkhairi. Irin su Abubakar Ilal Gumel da labaran mai Bayern Munich wanda ba sa samun nasara. Za ka iya cewa nema ake a tankwaɓa gori ba hannun kusur da sauran wanda suka turo da saƙonni, muna godiya, Ubangiji ya bar zumunci.
Muna matuƙar godiya. Malam Habu ND, akwai saƙonni na tabbata a
Wallahi da yawa ma. Akwai masoyinka Usman wanda ka taɓa zuwa kasuwa aka kai shagonka, yana yi ma fata alkhairi.
Sai wata rana mun ƙara zagayewa.
Da shi da su yana yi wa Man Nura Akarami Tarauni da su Aliyu. Ga su nan kuma da yawa dai da mutane dai ba lokaci dai, sai dai a yi haƙuri.
To muna matuƙar godiya ga dukkanin waɗanda suka turo da saƙonsu, irin su Tijjani Jabi, Fahad Lamfat Tsamiyar Kara, Yusuf Ahmad Takai, har ma da abokina Lawan Abdullahi Muhammad. Dukkanin mun ga saƙonninku, muna godiya. Allah ya bar zumunci. Mun cinye lokacin da aka warewa wannan shirin kenan. A madadin kowa da kowa, musamman shugaban shirin Goga Kasan Hanya Abubakar Sadiq, sunana Ashin Rabi Gidan Tudu na jagoranci shirin na wannan rana, nake cewa ci gaba da kasancewa da Guarantee Radio. Barku lafiya.